An daɗe ana zalunta 'yan Shi'a a Najeriya. To wallahi 'yan Najeriya, kuma fito kanmu da kwarkwata mu nemi gafara 'yan Shi'a. Me yasa na faɗi wannan magana? Idan kun duba a 2015, irin kisan da aka yi wa 'yan Shi'a, banda sauran kisa-kisan da ake wa 'yan Shi'a, me yasa wannan bala'in da masifan yake ta bibiyar mutane, musamman arewacin Najeriya? A wancan lokacin da ake kashe 'yan Shi'a, mutane da dama daɗi suke ji. Saboda mene? An juya tunanin mutane akan cewa 'yan Shi'a arna ne, 'yan Shi'a ba musulmai bane ba. So yanzu dai ku duba gani, wannan yakin da muke ciki na 2026, 'yan manuniya ta fito ta nuna gaskiya cewa 'yan Shi'a mutanen kirki ne, 'yan Shi'a mutanen kirki ne. Saboda menene? Ana kashe bayan Allah a Gaza, 'yan Shi'a ne kaɗai suka fito kansu da kwarkwata suka fahimtar da duniya, har Turawa suka fahimci cewa fa zaluncan wa'ancan mutanen ake. Ka duba Bature fa, Bature da bai da addini, wanda ma bai yarda da Allah ba, amma yau gashi su ne suke fitowa cikin suke tafiya Gaza, suke taimakawa 'yan Gaza. A hanyar tafiya ake kama wasu Turawan, yanzu haka suna can Isra'ila an kukulle masa hannu. Yanzu aka duk duniya yanzu ala ana mene, ana Allah wadai da abin da aka yi wa'annan mutanen, wanda Turawa ne suka kawo jirgin ruwa daga ƙasa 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 suka tafi Gaza domin su taimaka ma wa'annan mutanen. Kuma kowa ya san mutanen Gaza ba 'yan Shi'a bane ba. Mutanen Gaza wanda ne yawancinsu da ahli sunna ne. So a na daidai nan wajen nake so in jawo hankalin 'yan Najeriya kuma nemi gafarar 'yan Shi'a. Wallahi, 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 mu cire girman kai, mu cire girman kai, mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu bari kun gaya muku wani abu ku ji. Kowa ya san abin da ya faru tsakanin Amerika da Iran. Amerika ta kai wa Iran hari har ta kashe jagora, babban jagora Ayatollah. Ta kashe shi. Me yasa ta kashe shi? Saboda mene? Suna so su je su kwashe musu man su da Allah Subhanahu wataala ya ba su. So amma kuma yanzu abin ya juye zani. Ku duba, kowa ya san cewa sun kashe ƙananan yara waɗanda ba su ji ba su gani ba a makaranta. So yanzu bayan kashe wannan ƙananan yaran, an yi yaƙi na kwana 40 tsakaninsu da Amerika da Iran da kuma Isra'il. So yanzu Amerika, ku duba fa, ita kanta Amerika take tafiya ƙasar China ta je neman gafara, domin a nemi gafara a ba ƙasar Iran haƙuri. Daman Iran ta faɗa, ta ce tunda ku kuka fara, domin kuma mu za mu ƙarasa. So yanzu ku duba, Amerika ita take da super power a hannunta. Yau ga Amerika ta wanke ƙafafuwanta. Shugaban ƙasar Amerika ya iba mutane wanda da su ne masu kuɗin duniya, kusan mutum 21. Mai kamfanin Tesla ka, mai kamfanin Amazon, mai kamfanin Visa card, mai kamfanin PayPal, mai kamfanin gasu nan, gasu nan, gasu nan, gasu nan da yawa. Ya tafi har ƙasar China domin a je a nemi sulhu tsakanin China da Amerika. So kaga a daidai nan wajen Najeriya muna da sauran dama a hannunmu. Sheikh Ibrahim Zakzaky, Allah Ubangiji ya saka mu wannan bawan Allah. Tuntuni wannan bawan Allah tun yana yaro yake jawo hankalin mutane cewa fa ga fa gaskiya nan, wannan karace-karacen da ake cewa 'yan Shi'a kaza ne, ashe ba daidai bane ba, ba daidai bane ba, mutane ne ba su fahimta ba. Domin a dukkanin ba wanda zai ce bayan daidai. 'Yan Shi'a suna yin ba daidai ba, 'yan Izala suna yin ba daidai ba, haka 'yan ɗarika, 'yan Kadiriya, duk muna yin ba daidai ba. Dole za ka samu, ba ka isa ka ce kai kana abin daidai ba. Wannan magana muke, muna faɗan magana gaskiya ne. Kada in manta, na kawo muku tallar da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦2 miliyan har zuwa ₦4 miliyan kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Kuma abin da zaka yi ba wani abu zaka yi ba, kamar yadda kake zuwa cikin Facebook kake yin liking da TikTok, to shi ma wannan abin application ne guda biyu zaka downloading, kawai liking zaka dinga yi kullum, baka buƙatar ka sa kuɗi. Kuma ina jawo hankalin mutane kan wani zai ce ma ga wani abin da zaka sa kuɗi ka samu kuɗi. A'a, in kai wannan abin, ko ka sai da gona, ko ka sai da filin ki, ko ki sai da kayan ɗakin ki, wallahi kai wannan abin zaka yi da babban da ka sani. Shi wannan abin application ne zaka yi downloading. Ɗaya ya fito daga ina? Ya fito da ƙasar America, ɗaya kuma ya fito da ƙasar South Korea. Kyauta ne, kamar yadda ake liking a Facebook, shi ma haka ake. Kuma zan nuna maka tun daga farko har zuwa ƙarshe yadda zaka cire kuɗinka, zaka cire dalaka daga dala ka maida shi zuwa ƙasar kuɗinka. Zan nuna maka bidiyo. So amma zan aje muku link na WhatsApp group ɗina akan, in ka duba saman bio ɗina zaka same shi, ko kuma a ƙasan comment a Facebook ko kuma a TikTok. Jama'a, ku yi share ɗin wannan abin domin ƴan uwa su gani. Allah Subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku mu je zuwa ku kalli wannan bidiyon yadda ake buɗe shi. Ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, zaka ga yadda ake buɗe shi. Mu je zuwa. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allow, sai ka ƙara danna allow. Ka gane? So daga wannan wanda zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da ke so kamar da kuke, sai ka danna.
Continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi. Sunan
Za a ce ka rubuta sunanka, sai ka rubuta sunanka. Bayan ka sa sunanka,
Ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali, sunan Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana in sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takwana J 1 ko Takwana da sabon. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa NE, to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa shi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa a na ƙarshen, sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama, ka gane? Sai mining. Nan wajen mining ne, in ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan, ka daddana su, za su dan sa mata talla, sai ka dan kalli talla, ka gane? Yanzu wannan mai account ga balance ɗin shi na guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka, kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi, ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba, ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonar ka ko mota ka ba. A'a, kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan na maki da zaki cire dalarki, dalarki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙata ka sa kuɗi, ba ki buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera. A'a, kyauta ne, kyauta ne, kun gane?
Ga kuma yadda ake buɗe Interlink.
Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ka ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin.
Da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗannan ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa,
Yawa, za ka create number guda takwas zuwa tara ake so ka sa.
In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canza wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan, ka gama. Sai wajen mining, nan wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wurin. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan, ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi, wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba da shi ma 20.
A farko ka shiga cikin account ɗinka, kun gani screen wannan na farko, wannan wata na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira, za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in. Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja ƙasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja, daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani, so zaka ɗauki invitation code, ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan, abin da zaka yi, ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin, ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi na, shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane ba ne ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba. So za